إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa wanda muke kira masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 28 ga watan Zulhijja, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 14 ga watan 6 2026 miladiya. Don ci gaba da karatun wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan tafarki madaidaici, tare da ambato hanyoyin da suka saba wa istiqama domin mu san su mu kauce musu. Wannan ne zai zama majalisi na 99 na karatun wannan littafi. Kafin mu ta yi hutu, muna cikin dogon fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaku bisama, fasalin da yake da alaƙa da mas'ala ta as-sama. As-sama wani istilahi ne na sufanci wanda suke nufin waƙe-waƙe da bege da kaɗe-kaɗe da shi, wanda suke yi da sunan ibada, wanda suke yin su da sunan ibada. To a kan shi malam yake magana, saboda daga cikin malaman sufanci akwai waɗanda suke danganta wannan asama ɗin da addini, kuma suke ƙoƙarin tabbatar masa da hujjoji daga Alkur'ani da sunna da maganganun malamai, wanda kuma dukkaninsu hujjoji ne wanda ba su tabbata ba. Abin da yake shine tabbatacce, duk abin da ya shafi kiɗa da waƙa, in dai an haɗa waƙar da kiɗa, to wannan abin ya zama haramu. In an mayar da shi addini, aka yi da sunan addini, ya zama bid'a. Akwai waƙe da ake yi wanda ba a haɗa shi da kiɗa, a yi waƙe ba kiɗa, mutum ya amfani da muryansa ya yi waƙe da baituttuka irin na waƙe bisa tsari na nazumi na waƙe, wannan ba da laifi. Ya rera waƙensa bisa tsarin waƙe, amma ba tare da an haɗa da kiɗa ba, kuma ya zama abin da zai faɗa ya dace da shari'a, bai saba wa shari'a ba, babu guluwi, babu jafa'i, babu wani zage-zage ko ashariya a ciki ko wani abu da ya saba wa shari'a. Wannan ba da laifi. Amma da zaran an samu saɓanin haka, to ko da ya zama haramun ko ya zama bid'a. Idan aka danganta shi da addini, to ya zama bid'a. To su sufaye sun danganta wannan kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙen da addini, sun ce addini ne. Kushairi ya goyi bayan wannan cewa addini ne, mustahabbi ne, kuma ya ta kawo dalilansa da yake nuna cewa mustahabbi ne a cikin littafinsa Ar-Risalatul Qushairiyya. Wa'annan hujjojin da ya ta kawowa su ne Malam Ibn Taymiyyah ya ɗauko su yake mai da martani a kansu a cikin wannan littafi. Za mu tashi shafi na 210 inda ya ce wa ammal wajhu Thani. Amma idan mun tashi alwajhu Thani din, ba za ku gane siyakin karatun ba sai mun dan koma baya mun ji menene alwajhul awwal din, kuma daga ina maganan ta samo asali. Asalin maganan malam ya ɗauko ta ne tun daga inda ya ce a shafi na 207 can ƙasa, inda ya ce ƙala Abul Qasim. Abul Qasim al-Kushairi ya ce wasu ila Dhunnun al-Misri Anis sautil hasan, an yi wa Zunnun al-Misri, wani babban malamin sufanci ne wanda ya zauna a ƙasar Misra, an masa tambaya game da sauti mai daɗi, ka ji sauti mai daɗi, menene matsayin wannan? Faƙala, sai ya ce wa mukhatabatun wa isharatun auda'aha Allahu kulla tayyibin wa tayyiba. Ya ce ai wannan mukhatabat ne, wa'insu saƙonni ne, wa'insu saututtuka ne da suke zance da ruhin mutum kai tsaye daga Allah, wanda suke ɗauke da ma'anoni na hikima ko wanda yake nuna soyayyar Ubangiji a cikinsu. Wa isharatun, da wasu isharori, alamomi, dalilai ɓoyayyu wanda suke faɗakan da zuciya zuwa ga ambaton Allah ko son Allah, shine ma'anan isharat. Auda'aha Allahu, da Allah ya bayar da su ajiya, ma'ana Allah ya ajiye su a matsayin ajiya ga dukkan tayyibin wa tayyiba, zuciya mai kyau namiji ko mace, ko rai mai kyau ta namiji ko mace. Tayyibin wa tayyiba, kullu tayyibin wa tayyiba yana nufin dukkan wani rai wanda yake na mace ko namiji wanda yake tsaftatacce. To sai Allah ya ajiye su, ya bayar da su kamar a matsayin ajiya a cikin waɗannan rayuka. Wannan amsa ta farko da ya bayar. Wasu ila marratan ukhra, wani karo kuma aka sake tambayarsa anis sama, game da wannan as-sama din na sauraron kiɗa da waƙa. Faƙala, sai ce waridu haqqin. Shi ma wannan istilahi ne na sufanci, mun faɗi wannan a baya. Waridu haqqin shine abin da zuciya, abin da yake afkawa zuciya na ma'anoni ɓoyayyu, wato wasu ma'anoni na gaibi sai su fada cikin zuciyar mutum, da wasu ahwal suke fadawa cikin zuciyar mutum, sai ya san su, ya gane su ko ya ji su ba tare da ya wani sha wahala ko ya dogara da wani abu na ilimi ko kuma bincike ba. Haka kawai Allah zai kimsa masa abin a rai, shi suke kira warid. To wai waridu haqqin ne yuz'ijul quluba ila al-haqqi, da yake takura zuciya zuwa ga gaskiya ko zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai ce faman asgha ilaihi bi haqqin tahaqqaqa, haka duk wanda ya karkatar da sauraronsa zuwa ga wannan warid din da gaskiya, to gaskiyan zai tabbata. Wa man asgha ilaihi bi nafsin tazandaka, wanda kuma ya karkata sauraronsa na zuci zuwa ga wannan warid din, amma da zuci da sha'awar zuciya kawai ba don neman gaskiya ba, to tazandaka, wannan zai zama zindiki. To wannan maganar da shi Zunnun aka jingina masa ita ce Malam Ibn Taimiyya yake raddi a kanta. Da farko ya ce wannan maganar da shi Kushairi ya ambace ta a cikin Ar-Risalatul Qushairiyya, bai ambace ta tare da isnadi ba, haka kawai yayi irsalin ta zuwa gare shi, wanda kaga babu tabbas, tunda a cikin wannan littafi Al-Qushairiyya an bincika an samu akwai maganganu da yawa da ya jingina wa wa'insu, kuma da aka bincika aka samu ƙarya ne. To tunda ku haka ya faru, wannan ma ba za mu gamsu cewa Zunnun al-Misri ne ya faɗa ba. Wannan abu ne sananne, ba tabbacin cewa Zunnun al-Misri ya faɗi wannan magana. To a ƙaddara ma ya faɗa, sai ce to fa in kana hadha al-kalamu thabitan an Zunnun, in wannan maganan ta tabbata daga gare shi, shi Zunnun ya tabbata shi ya faɗa, to fal kalamu alaihi min wajhaini, to za mu ba da amsa akan wannan maganan ta fuskoki guda biyu: min jihati al-ihtijaj bil qa'ili wa min jihati tafsir al-manqul. Za mu ba da amsa ta sashin kafa hujja da shi wanda ya faɗa ɗin. Shi wanda ya faɗa ɗin maganansa tana zama hujja, in ya faɗa ta zama yankan wuƙa, ba a saba masa. Za a yi magana akan wannan fuskar. Zunnun al-Misri yana daga cikin waɗanda ake hujja da maganansu. Na biyu, wa min jihati tafsir al-manqul. Sannan wajahi na biyu da za mu ba da amsa shine ta sashen fassara abin da aka nakalto daga gare shi. Wannan kalmomi da aka nakalto, me suke kunshe da shi na ma'ana, kuma menene ma'anansu? Shin ma'anar tabbatacciya ce ko ba tabbatacciya ba ce ba? Ta wa'annan fuskoki guda biyu malam ya ce zai yi magana. Sai ya ce ammal awwal, amma fuska na farko to mun yi magana a kanta. Faqad naqalu anna Dhannun hadara hadha sama bil Iraq, cewa wai a ƙasar Iraki ne ya je ya halarci wani majalisi na as-sama, yana tare da wani yaro ya rera wasu waƙe har ya faɗi ya suma. Suka ce a can ne ya jiyo wa'innan kalmomin ko ya faɗi wa'innan kalmomin.
To a nan Ibn Taymiyyah yake cewa to in ma ya tabbata haka din ne, ya je can Iraki wani ya yi waƙe, waƙen ya faɗa zuciyarsa, wanda ya yi waƙen yana cewa saghiru hawaka azabani fa kaifa bihi idha ihtanaka wa anta jama'ta min qalbi hawan qad kana mushtarika amma taruthi limukta'ibin idha dhahika al-khaliyu baka. Wai soyayyar ka karama ma ta azabtar da ni, fa kaifa bihi idha ihtanaka, to kuma yaya idan ta girma, lokacin ne ai azabar za ta ƙara tsanani. Wato yar ƙaramar soyayyarsa da yake masa ta bannan ta azabtar da shi, to kuma yaya abin zai kasance idan soyayyar ta girma? Yace wa anta jama'ata min qalbi hawan kad kana mushtarika, kai ne ka tattare daga zuciyata soyayyar da ta kasance ta rarrabu, soyayyan ta rarrabu akan abubuwa da dama, amma kai ka tattare ta ta dawo gare ka kai kadai. Yace amma tarsi limukta'ibin, shin ba za ka kokawa mutumin da yake cikin damuwa ba, ba za ka tausaya masa ba? Idza dahika al-khaliyu baka, a yayin da wanda shi ya wofinta daga soyayya yayi dariya shi sai ta kuka. Lokacin da wanda shi ba dan soyayya ba ne in yayi dariya to shi kuma sai ta kuka, shin wannan ba za ka tausaya masa ba? Lallai abin a tausaya masa ne. Wai da Zunnun ya ji wannan sai ya faɗi a fuskarsa, ya faɗi ya kife, sannan ya tashi jini yana diga daga goshinsa amma baya faɗuwa ƙasa, jini yana ɗigowa amma baya faɗuwa ƙasa. To shi ma wani mutum da yake nan zaune shi ma sai ya fara nuna wani abu na tawajudi da suke ji, ya ɗan tashi yana nuna wasu abubuwa na irin hali da suke shiga in sun ji irin waɗannan kalmomin. Sai Zunnun al-Misri ya ce masa allazi yaraka hina taqum, sai ya zauna. Ka ji tsoron wannan da yake ganin ka lokacin da ka tashi, saboda shi nashi na ƙarya ne, wannan mayan da ya tashi da magagi da yake na ƙarya ne. To dai karanta masa ayar sai ya zauna. Sai mutumin fajalasa rajulu, sai mutumin ya zauna. To wannan hikaya ce da aka jingina wa Zunnun al-Misri cewa ga inda ya halarci wannan majalisi na As-Sama. To a nan ne aka yi masa wa'annan tambayoyi ya ba da amsa. To shi Ibn Taymiyyah yake mai da martani, ya ce to ire-iren wannan idan ma ya faru, shine abin da Imam Shafi'i ya yi ishara zuwa gare shi cewa ya baro a garin Baghdada wani abu da zindiƙai suka ƙirƙiro shi suna kiran shi at-takbir. Imam Shafi'i ya soki wannan abu, ko da Zunnun al-Misri yayi, to yana daga cikin irin abin da manyan malamai irin su Imam Shafi'i sun soke shi. Lokacin da ya baro Baghdad ya dawo Misra, ya ce na baro Misra an kirkiro wata bid'a da suke kira at-takbir, shine wannan bid'a ta as-sama. Sannan ya ce a kaddara Zunnun al-Misri ya goyi bayan wannan, ya ce eh haka ne, ko ya yabi as-sama, ya faɗi waɗancan kalmomi da muka faɗa ɗazu a kan as-sama. To sai ya zamo kuskure ne ya yi, duk da shi malami ne karɓaɓɓe yardadde a wajen malamai, amma ya faɗa kuskure ne irin kuskuren da wasu malamai suka faɗa. Sai malamai ya ba da misali da shehunan Kufa. Malaman Kufa sun faɗa kuskure na halatta nabiz, irin su Sufyanu Thauri, Sharik bin Abdullah, irin su Abu Hanifa, irin su Mis'ar bin Kidam, Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Laila da wasunsu. Malaman Makka su ma an samu manyan malamai ne, duk duniya ta yarda da ilimin su, amma suka fada kuskure. Malaman Makka suka halatta muta'a, suka halatta kuma as-sarf, shine bashi wanda yake abin canji wanda yake akwai riba a cikinsa, bayan kuma abu ne wanda yake haramu. Irin su Ata bin Abi Rabah kowa yana jinsa, irin su Ibn Jurayj da sauransu. Su a wajensu sun tafi zuwa ga auren mutu'a da abin da ya shafi mas'ala ta as-sarf. Ka gani, ashe kuskure ne da manyan malamai suke iya fadawa ciki, ko in ce manyan malamai suna iya fadawa kuskure. Haka malaman ƙasar Sham, abin nan malaman Madina sun fada kuskuren halatta mutum ya sadu da matansa ta duburanta. Sun tafi zuwa ga wannan, ya ce shine al-hushush. Sun tafi zuwa ga halaccin wannan, amma daga baya kuma duniya ta zo ta yi ijma'i akan cewa haramun. Amma su wannan malamai sun tafi akan halacci duba da wasu dalilai da suka dogara da su. To haka wata ta'ifa daga mutanen Sham da malaman Sham, an samu daga cikinsu waɗanda suka halatta yaƙi a lokacin fitina, Lokacin da Sayyidina Ali ya yaƙi da shi da Sayyidina Muawiya, akwai wanda suka ce ba laifi a goyi bayan Ali, abin nan, ko a goyi bayan Muawiya, wanda yake ganin Muawiya ne yake kan gaskiya, wanda kuma yake ganin a'a, Ali ne yake kan gaskiya, yake ganin ba laifi a goyi bayan Ali, tare da cewa kowanne biyun kuskure ne. Da wanda ya ce a goyi bayan Ali a yaƙin Muawiya, da wanda ya ce a goyi bayan Muawiya a yaƙi Ali, duka sun yi kuskure. Wanda yake daidai shine wanda ya ƙaurace wa yaƙin duka biyun, shine ya dace da daidai. An fahimta? Amma tare da haka waɗancan malamai sun faɗa kuskuren halatta yaƙin. To ashe dan Zunnun al-Misri ya faɗa cikin wannan kuskuren ba abin mamaki ba ne. Kun gane? Yana Ibn Taymiyyah ne nema masa uzuri ne saboda malami ne sananne karɓaɓɓe. To tana yiwa shi ma irin wannan ne ya ja shi sai ya faɗa cikin irin wannan kuskuren. To Ibn Taymiyyah ya ce to in an samu irin wannan jayayya tsakankanin bangarori guda biyu irin wannan, ya ce falaysa li ahadin an yahtaja li ahadi tariqain bi mujarradi qawli ashabihi. To ba za ka yi hujja da maganar malaman da suka goyi bayan wannan ba, ba za ka yi abin nan ba, za ka kafa hujja da maganar waɗanda suka goyi bayan Ali ba, wanda suka halatta yaƙar Mu'awiya da ita. Haka kuma ba za ka yi hujja da maganar waɗanda suka goyi bayan Mu'awiya, wanda suka goyi bayan Mu'awiya har suka faɗi maganganu da hujjoji da suke ganin ya halatta a yaƙi Ali da wannan hujjojin. Ba za ka goyi bayan waɗannan hujjojin ba, ba za ka goyi bayan waɗannan ba, ba za ka goyi bayan waɗannan ba. Ba wani da zai yi ma wani hujja akan maganansa. Wa in kanu min a'zamin nasi ilman wa dina, ko da ko sun kasance daga cikin mafiya girman mutane ta fuskar ilimi da addini. Li'anna al-munazi'aini lahum hum ahlul ilmi wad din. Yace saboda masu jayayya ga wa'annan ɓangarorin guda biyu malamai ne na addini. Ba za ka goyi bayan wannan akan wannan ba kawai dan su wannan su wane ne, to muna tare da su wane, ba za ka yi wannan ba. Allah ya yi fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In kun yi jayayya akan wani abu, a mai da shi zuwa ga Allah da manzon Allah, ba a mai da shi zuwa ga wani ko wani ba. Haka maganar waɗancan sahabban, ko in ce waɗancan tabi'an da suka ce a goyi bayan wani ko wani, ba ta zama hujja sai in ta dace da Qur'ani da Sunna. Haka maganar Zunnun al-Misri, ko da a kaddara ya goyi bayan as-sama, ba ta zama hujja sai in ta dace da Alkur'ani da Sunna. Wannan shine fuska da farko. Mun riga mun karanta wannan fuska, ina maimaitawa ne don in tuna mana. To shine ya ce wa ammal wajhu Thani, shine ci gaba da karatunmu na yau. Amma fuska na biyu da za mu mai da martani akan waccan magana da aka jingina wa Zunnun, fa qawlul qa'ili an as-sawti al-hasan, fadar mai fada ko ma wane ne, ba ma Zunnun kaɗai ba, ko ma wane ne da zai faɗa game da sauti mai daɗi, ya ce mukhatabatun wa isharatun awda'aha Allahu kulla tayyibin wa tayyiba. Ya ce ai wasu mukhatabat ne, wasu zantarwa ne da wasu isharori da Allah ya ajiye su a tattare da kowace rai wadda take mai kyau, mace ko namiji. Wannan maganan la yajuzu an yura da bihi anna kulla sautin tayyibin, baya halatta a ce ana nufin da wannan maganar a ce ana nufin duk wani sauti mai daɗi ne, ba ka ake nufi ba. Ba a nufin cewa duk wani sauti to sauti ne wa tayyib ne, mai kyau ne. Wannan maganar ba ta nufin haka. Dan ya faɗi wannan ya ce mukhatabatun wa isharatun awda'aha Allahu kulla tayyibin wa tayyiba, wannan baya halatta a ce abin da yake nufi ko abin da ake nufi da maganar shine a ce duk wani sauti to tayyib ne. Akwai sauti wanda yake tayyib, akwai kuma sauti wanda yake khabith. Ka'idan ma kana, ko ma wani sauti ne. Bi anna Allah awda'aha mukhatabatin yukhatibu biha ibadahu, cewa Allah ya ajiye su a matsayin ababen zantarwa da yake zance da su da bayansa. Wannan saututtuka Allah ne yake amfani da su yana magana da bayansa da wannan sautin. Idan bawa ya ji sauti kaza, to sai ya ji kamar Allah yana ce masa i kaza ko bari kaza, sai ya ji kamar haka ake ce masa. To ba kowane sauti ba ne Allah ya ajiye shi a wannan matsayin. Fa inna hadha alqawla kufrun sarihun, wanda ya ce duk wani sauti to Allah ne ya ajiye shi a matsayin ajiya da zai riƙa zantar da bayinsa da su. Faɗar wannan maganar a itlaƙinta zai iya kai mutum zuwa ga kafirci. Fa inna hadha alqawla kufrun sarihun, to wannan maganan kafirci ne a sarari.
Idh dhalika yastalzimu an takuna al-aswatu at-tayyiba allati yasta'miluha al-mushrikuna wa Ahlul kitabi fi al-isti'anati biha ala kufrihim qad khataba biha Allahu ibadahu. Domin idan aka faɗi haka, hakan zai lazumta ya kasance saututtuka masu daɗi waɗanda mushrikai suke yin amfani da su, da saututtuka masu daɗi da Ahlul kitabi suke yin amfani da su. In ka je gurin mushrikai zaka suna waƙe-waƙen su da kaɗe-kaɗen su, kuma zaka je sautin da daɗi har ma sai ka ɗan taka rawa. Ko in ka je coci ko gurin da Ahlul kitabi suke, zaka suna kaɗe-kaɗen su da waƙe-waƙen su, wasu waƙe-waƙen zaka ji akwai daɗi. To ba za a ce saboda sautin yana da daɗi ba a ce to ai Allah ne wannan sautin, Allah ne ya ajiye shi kawai don ya zantar da bayansa da shi. Ba za a faɗi wannan ba. In aka faɗi wannan zai lazumta ya kasance duk wani sauti mai daɗi da mushrikai suke amfani da shi, da kuma Ahlul kitabi filisti'anati biha ala kufrihim, wanda suke amfani da su akan kafircin su, da wannan saututtukan suke amfani wajen bayyana kafircin su, qad khataba biha Allahu ibadahu, a ce ai Allah ne ya zantar da bayinsa da wannan saututtuka, alhali kuma saututtuka ne na kafirci. Ta yaya Allah zai zantar da bayinsa kafirci? Ba zai yi ba. In kai haka, mutum ya faɗi haka zai kafirta. Wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah baya yardarwa bayinsa kafirci. To ta yaya zai zantar da su kafirci a cikin zukatansu, ya riƙa furta musu kalmomin kafirci a cikin zukata? Aiwa. Wa an takuna al-aswatu at-tayyiba allati yastafizzu biha ash-shaytanu li bani adam. Idan har kace haka ne, to zai kasance saututtuka masu daɗi wanda shaiɗan yake zaburar da 'yan adam da su, ya sa su har su yi rawa ko su yi kaza ko su yi kaza. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika, a cikin suratul Isra aya ta 64. Yace ka harzuka wanda ka samu iko daga cikin su da sautinka, sannan ka kai musu hari, ka kai hari a kansu da dokinka da kuma mai wanda wato rundunanka na sama na kan dawaki, wa rajulika da rundunoninka da suke tafiya a ƙasa, ka kai musu hari. Wannan istifzaz din, shedan yana amfani da sauti wajen ziga mutane da har ziga su su je su aikata abin da yake kuskure ne ko saban Allah ko shirka. To kaga wannan sauti da shedan yake amfani da shi yana harzika wasu daga cikin 'yan adam da shi, ba za ka ce mukhatabat ne da Ubangiji yake zantar da bayansa da shi. Ai Allah ne yake zantar da bayansa da wannan sauti na shedan. In mutum ya faɗa haka zai faɗa kafirci. An takuna hadhihi al-aswatu shaytaniya idza kanat tayyiba, a ce wa'annan saututtuka na shedan idan sun kasance masu daɗi, tunda su sharaɗin daɗi kawai suka sa. In dai sautin yana da daɗi to shikenan, su kawai yayi daɗi shine magana. In dai yayi daɗi to shedan yana amfani da sauti mai daɗi ko baya yi? Yana yi. To ba za ka ce to tunda sautin yayi daɗi, sautin yayi daɗi a ce to mukhatabat ne da Allah ya ajiye da yake zantar da bayinsa da shi. An takuna hadhihi al-aswatu ash-shaytaniyya idha kanat tayyiba qad awda'aha Allahu mukhatabatun yukhatibu biha ibadahu. Ai Allah ne ya ajiye su a matsayin ababen zantarwa da yake zantar da bayinsa da su. Wa an takuna aswatul malahi, ba zai yi kuma a ce saututtuka na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, qad awda'aha Allahu mukhatabatun yukhatibu biha ibadahu, duk Allah ya tanade su ne ya ajiye su a matsayin abin zantarwa da yake zantar da bayinsa da shi. Kamar idan ka ji kiɗan, wai Allah ne yake maka magana da wannan kiɗan, wannan harzikar da za ka yi to wannan kiɗan ne ya harzuka ka. To daman Allah ne ya magana da kai a cikin wannan kiɗan, sai ka harzuka, domin kiɗan kamar ya ce maka ika zane, to sai ya sa maka wani shauƙi ko wani daɗi ko wani damuwa. Wani sautin ya sa ka damuwa, wani sautin ya sa ka kuka, wani sautin ya sa ka farin ciki, wani sautin ya sa ka rawa. A ce kuma duk Allah ne yake magana da kai ta wannan sautin. Faɗar haka alal itlaq kafirci ne. Wa min al ma'lumi, yana daga cikin abin da yake sananne, anna hadha la yaquluhu aqilun, ba wani mai hankali da zai faɗi wannan, fadlan an yaqulahu muslimun, balantana a ce musulmi ya faɗi wannan. Da haka dai ba za mu ce abin da Zunnuni yake nufi kenan ba, ba za mu jingina masa wannan ba, dan faɗar haka kafirci ne. Summa law kana al'amru kadhalik, sannan kuma in har al'amarin ma ya kasance haka ne, falam yastati al-anbiya'u was-siddiquna min al-awwalin wal akhirin ila kulli sautin Suwita. Inda a ce haka abin yake yadda su suka faɗa, duk wani sauti mai daɗi to zance ne na Allah zuwa ga bayinsa. Inda haka abin yake, to falima lam yastami al anbiya thumma law kana al-amru kadhalik. Inda kuwa inda haka abin yake, duk wani sauti mai daɗi Allah ne yake magana da shi da bayinsa. Falima lam yastami al-anbiya'u was-siddiquna min al-awwalin wal akhirin. To me yasa annabawa da siddiƙai daga cikin mutanen farko da na ƙarshe ba su yi sauraro ila kulli sautin zuwa ga dukkan wani sauti su wita da aka furta ba? Ba da za a ce annabawa duk wani sauti da aka furta mai daɗi suna sauraron shi. Akwai sautuka masu daɗi da annabawa suka haramta su, kuma sautuka ne masu daɗi. Ashe inda haka abin yake, to da annabawa da siddiƙai su za a samu duk wani sauti mai daɗi suna sauraron shi. Amma sai aka samu ga saututtuka na masu daɗi amma siddiƙai ba sa saurare, annabawa ba sa saurare. Wanda shi ke nuna ashe ba kowane sauti mai daɗi ba ne yake zama halal. Wa ya'muru atba'ahum bidhalik. Inda haka abin yake, da annabawa sun saurara, da siddiƙai sun saurara, kuma da sun umarci mabiyansu su ma su saurara. Lima fi dhalika min istima'i mukhatabati al-haqqi, saboda abin da yake cikin wannan na sauraron zantawar Ubangiji. Saboda abin da yake cikin wannan cewa tunda Allah ne yake zance da su, to sai annaba ya ce ku saurari kiɗa, ku saurari waƙa, saboda Allah ne yake magana da ku ta cikin wannan kiɗan. Da sun gaya wa mabiyansu haka. Amma mu annabi mu yake gaya mana mu guji kiɗa da waƙa, ko abin da ya karantar da mu kenan, mu daina saurare. Abin da Alkur'ani ya karantar da mu kenan, abin da sunna ta karantar da mu kenan. Komai daɗinsa za ka ji kiɗa ne mai daɗi, kiɗa da waƙa mai daɗi, amma aka ce kar mu saurara. Shi inda mukhataba ce ta Ubangiji, da ca za su yi mime mu saurara. Iz qad ulima anna istima'a mukhatabatil haqqi min afdalil qurba, saboda abin da aka sani na cewa sauraron zantawar Allah yana daga cikin mafi girman hanyoyin neman kusanci zuwa ga Allah. Yanzu Alkur'ani, idan ka saurari Alkur'ani, Alkur'ani hanya ce ta neman kusanci zuwa ga Allah ko ba hanya ba ce? Hanya ce. To kaga wannan mukhataba ce ta Ubangiji. Alkur'ani Allah ne yake magana da kai, in ka saurare shi zaka samu lada. Hanya ce mafi girma ta neman kusanci zuwa ga Ubangiji. Ashe inda sauraron kowane sauti mai daɗi shi ma haka ne, da annabawa sun ce mu saurare shi, da sahabbai sun ce mu saurara. Amma sai muka ga annabawa faɗa suke da saututuka masu daɗi da suka saba wa shari'a. Muka samu sahabbai faɗa suke da su. Su Ibn Mas'ud, ga hadisan su nan da suke karanta wasu ayoyin Alkur'ani, wa minan nasi man yashtari lahwal hadis, har rantsuwa ya ce kiɗa da waƙa ake nufi. Sahabin manzon Allah ne, faɗa suke da wannan. Haka tabi'ai, tabi'u tabi'ina da salihan bayi gaba ɗayansu. Wannan shi yake nuna maka ashe ba kowane sauti mai daɗi ba ne yake zama wato halal. Faqad zahara anna hadha al-kalam, haƙiƙa ya bayyana cewa wannan maganar la yajuzu an yakuna umumuhu wa itlaquhu haqqan, baya halatta a ce gamewarsa da itlaƙinsa haka a sake babu ƙaidi a ce gaskiya ne, dole sai an sa ƙaidi. Na ɗai kenan. Yabqa an yuqala, zai yi saura a ce hadha khasun wa muqayyadun fi sauti al-hasan. Ai wannan magana da Zunnun ya faɗa ta keɓanta ne kuma an ƙayyade ta ne a cikin sauti mai daɗi. Iza stu'mila alal wajhi al-hasan, idan an yi amfani da shi ta fuska mai daɗi. An gane, sai a sa wannan ƙaidin. Wannan magana an ƙayyade ta ta cewa sautin ya zama mai daɗi ne, sannan a yi amfani da shi ta fuska mai kyau. Fa hadha haqqun, to idan aka faɗi wannan, wannan gaskiya ne. Sauti mai daɗi in an yi amfani da shi ta fuska mai kyau ya halatta. Kamar karatun Alkur'ani, ka rera shi da sauti mai daɗi ya halatta. Fa hadha haqqun misla an yuzayyana bihi kalamullah, ya ce misalin an yuzayyana bihi kalamullah, a ƙawata maganar Allah da sauti mai daɗi. Allah ya baka sauti mai daɗi sai ka ƙawata maganar Allah da shi, ka rera karatun Alkur'ani da shi. Wani in yana karatun Qur'ani har kuka ake saboda daɗin sautinsa. Kama kana Abu Musa al-Ash'ari yaf'alu, kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari yake aikatawa. Wa qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, har annabi ya ce masa marartu bika al-barihata wa anta taqra'u, Faja'altu astami'u liqira'atika. Yace jiya da daddare na shuɗe ta gefen gidanka, sai ne daidai da kana karatun Qur'ani. Mazala ce sai na shiga ina sauraron karatunka. Faƙala, sai Abu Musa ya ce, lau alimtu annaka tastami'u la habbartuhu laka tahbira. Inda na san cewa kana tsaye kana saurare na, ai da na feƙe maka shi feƙewa. Hadisi ya inganta, mun karanta shi a baya. Wa kana Umar ya qulu lahu, Umar ya kasance yana cewa Abu Musa, dhakkirna rabbana, tunatar da mu Ubangijinmu. Fa yaqra'u wa hum yastami'una, sai ya ta karantun Qur'ani, su kuma suna sauraron shi. In an zo an zauna ko ana jiran wani abu, ana ta jira, jinkiri, lokaci yayi tsawo, to an yi shiru, to sai ya ce karanta mana Qur'ani dan kar ku shagaltar da kanku da wasu tunane-tunane can daban. Fala raiba, ko shakka babu, anna dha sauti hasan, tabbas duk wanda Allah ya bashi sauti mai daɗi, iza tala bihi kitab Allah, idan ya karanta littafin Allah da shi, fa innahu yakunu hina idhin qad awda Allahu dhalika mukhatabatan wa isharat. To a lokacin zai kasance Allah ya ajiye wannan sautin, Allah ya ajiye wannan sautin a matsayin abin zantarwa da abin ishara. Zai zama abin zantarwa, kamar mutum yana karatun Qur'ani sai ka ji kamar zance ake da kai. An gane? Tunda abubuwan da yake faɗa na saƙonni, in ka san fassarar Alƙur'anin kana jin me yake cewa, kamar saƙo ne ake turo maka, kamar Allah ne yake magana da kai. Kuma zai maka isharori akan wasu abubuwa, kaza halal ne, kaza haram ne, ana maka hannunka mai sanda. Haka zai kasance. Wa huwa fi kitabihi, wa huwa ma fi kitabihi, sai ya zanto wannan shine abin da yake cikin littafin Allah, min al-mukhatabat wal isharat, na zantarwa da kuma isharori. Faqad zahara anna hadha al-kalama idha humila ala as-sama'i al-mashru'. To hakika ya bayyana gare mu cewa wannan magana ta Zunnun al-Misri, idan aka dora ta akan sauraro shar'antacce, in an dora maganarsa akan sauraro shar'antacce, kamar sauraron karatun Alkur'ani, sauraron wa'azi da sauransu, alladhi yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, irin sauraron da Allah da manzansa suke so, kana mahmalan hasanan, to ya zama gurin dorawa, dorawa mai kyau, an dora shi dorawa mai kyau. Wa in humila ala umumihi wa itlaqihi kana kufran wa dalala. Amma idan aka dora shi akan umuminsa, gamewarsa da itlaqinsa, wato an zama an sake shi ba a kayyade shi da as-sama' al-mashru' ba, to kana kufran wa dalala, maganan sai ta zama kafirci, ta zama bata. An gane ko? Kenan in an dora shi akan as-sama' ash-shar'i yake nufi, to kaga wannan ko shi ne abin da ake kyautata zato. Yabqa bayna dhalika al-umumi wa hadha al-khusus maratibu. Sai dai abin da zai yi saura tsakankanin wancan umumin da wancan khususin, za a samu maratib, wasu matakai tsakanin umumin. Shi kanshi umumin yana da matakai. Akwai umumi wanda zai game duka, akwai kuma umumin da zai game wani ɓangare banda wani. Haka shi ma khusus din maratib ne. Minha, daga ciki, an yuhmala dhalika ala ma yajiduhu almustami'u fi qalbihi min almukhatabat wal isharat min as-saut. Daga cikin maratib din shine an yuhmala dhalik, a ɗora wannan, alama yajiduhu almustami'u, akan abin da shi mai sauraro yake samunsa, fi qalbihi, a cikin zuciyarsa, min al-mukhatabati, na zantarwa, wal isharati, da isharori, min sauti, daga sautin da ya ji. Wa in lam yaqsidhu al-musawwitu al-mutakallimu, ko da ko abin nan da ya ji ba shi mai sautin yake nufi ba. Shi mai sautin zai faɗi sautinsa, ta yi waye waƙarsa da wani yake, amma sai ka ji da kai ake. Zai iya waƙarsa akan wani abu can daban, amma sai wannan waƙar da ka ji sai ka ji ta kamar da kai yake. Zai faɗi wani abu, kai kuma sai ka ji kamar wani abu kaza yake faɗi, wanda shi ba shine nufinsa ba. Fa hadha kathiran ma yaqa'u lahum, wannan yaso da dama yakan faru ga masu sauraro. Wa aktsaru sadiqin alladhina hadaru hadha sama, ya ce yawa yawan masu gaskiya waɗanda suka halarci wannan majalisi na as-sama, in dai kai mai gaskiya ne, kana tare da gaskiya, kana neman gaskiya, sai ka zo majalisin as-sama, a fahimtar ka cewa daidai ne, Ga wanda yake da fahimtar cewa as-sama daidai ne ka zo majalisin sufaye inda ake rangaji ana kiɗa da waƙa, ba laifi ba ne, amma dai kai mutum ne mai gaskiya, irin su Zunnun al-Misri, haka shi ya je gurin, amma kuma shi mutum ne mai gaskiya. To yashiruna ila hadha al-maqsad wa sahibu hadha al-hal. To yawa yawan masu zuwa irin wannan gurin suna ishara zuwa ga wannan manufar, wa sahibu hadhihi al-hal, da kuma ma'abucin wannan halin, yakunu ma yasma'uhu mudhakkiran lahu ma kana fi qalbihi min al-haqqi. Sai zama ma'abuci wannan sauraron zai tuna masa abin da yake cikin zuciyarsa ne na gaskiya, ko da shi mai faɗa ɗin ba abin da kai ka fahimta yake faɗa ba. Ma'ana, za ka zo majalisi na asama, shi mai asama ɗin yana faɗar abin da yake faɗa akan manufofinsa, ta iwa ma ka jin fassarar mai yake cewa, irin zikirin nan da ake yi da Larabci, zakirai da suke Hausawa ne ko kuma wasu ƙabilu wanda ba Larabawa ba, sai aka zo ana zikiri da Larabci, ana ƙasidu da Larabci, kashi 80 cikin ɗarinsu ba su san me ake cewa ba. Haka ne, saboda ba su jin Larabci. Amma sautin yana ziga su ko baya ziga su? Yana tsima su, kuma yana kinsa musu wasu abubuwa a zuciya na son Allah, wani ganin girman Allah da sauran wasu abubuwa dai da kowa ya danganta da irin yadda abin nan kiɗin ya masa tasiri ko waƙar ta masa tasiri. To ta'iwa kai saƙon da ka samu daga wannan sautin ba shi ne mai sautin yake so isarwa ba, ba shi ne saƙon da mai sautin yake son isarwa ba, ba ma shi ne abin da yake faɗa ba a cikin sautinsa. Shi yana faɗar wani abu ne daban, kai kuma kana fahimtar wani abu daban. Shi ne abin da yake nufi. Ya ce to masu gaskiya daga cikinsu wanda suke halartar wannan majalisin suna yin ishara zuwa ga wannan maksad ɗin, amma wa sahibu hadhihi alhal yakunu ma yasma'uhu mudhakkiran lahu ma kana fi qalbihi min alhaq. Sai zama wannan sautin da kake ji, idan ya shiga wannan hali da suke shiga na wajadi, idan sun ji wannan waƙe-waƙen da sauransu, sai zama wannan yana tunatar masa abin da yake cikin zuciyarsa ne na gaskiya. Dama shi mutum ne mai gaskiya, mai son gaskiya, gaskiya ce a zuciyarsa. To wannan sautin zai riƙa tunatar da shi abin da yake cikin zuciyarsa na gaskiya. Wa hadha yakunu ala wajhaini. To wannan ma yana kasancewa ta fuskoki guda biyu. Shi yana kiɗa da waƙansa da wani yare, kai kuma kana samun wani abubuwa na nishaɗi, alhali baka jin yarensa. Yana kasancewa ta fuskoki guda biyu. Ahaduhuma min as-sauti al-mujarrad alladhi la harfa fihi. Mutum yakan ji daɗi ya harzuka har yayi rawa daga sautin da babu ma harafi a ciki. Sauti da babu harafi, wanda irin sauti kenan? Sautin gitar akwai harafi, akwai alifin, lamun, ba'un, ta'un a cikin sautin jitar, ko sautin kalangu, ko sautin algaita, ko sautin piano, ko wani abu da ake kidawa, ko goge. Kaga baya magana da harafi da sauti, amma kuma sai sautin ya riƙa baka wani sako, ka riƙa jin kamar kaza ake ce maka, kamar yana ce maka e kaza ne, bari kaza, sai ya riƙa baka wasu saƙonni a cikin sautin. Sai ce ka aswati tuyur, kamar saututtukan tsuntsaye, warriya, da saututtukan iska, wal alati, da saututtukan kayan kiɗa, wa ghairi zalika, da wani wannan. Fa hadha kasiran ma yunadhiruhu an-nasu ala hurufin bi wazni zalika as-saut. Yace yaso da dama zaka samu mutane suna saukar da wannan sautin akan haruffa da ma'aunin wannan sautin. Shi zai auna shi da wasu haruffa ya ba kan shi saƙo, amma shi kiɗan bai faɗi haka ba, shi da dai ya fassara shi da haka. Wa kathiran ma yuharriku minhum ma yunasibuha. Sannan so da dama wannan sautin yakan motsa wato daga wa'annan masu sauraron sautin abin da ya dace da zuciyar kowa. Abin da yake cikin zuciyarka shi zai motsa maka, ko abin da ya dace da zuciyarka shi zai motsa mata. Min farhin, na farin ciki, aw huznin, ko bakin ciki, aw ghadabin, ko kuma damuwa da hushi, aw shauqin, ko shauqi, aw nahwi dhalik. Sautin da ka saurara ya sa ka farin ciki, in wani ya saurara sai ya kuka, ya sa shi bakin ciki. Kai ka saurare shi ya sa ka nishaɗi da farin ciki, har ma ka tashi ka taka rawa. Wanda kuma kuka zai ta rusawa, yawwa, shi kuka sautin ya sa shi. Wani kuma sautin zai jafa shi, zai sa shi ya hushi. Wani sautin kuma zai sa shi ya ji sauƙi na soyayya ko wani abu irin wannan. Ya ce ka ƙauli ba'dihim, kamar faɗar wani daga cikinsu da yake cewa rubba warqa'a hatufin fi duha Sadahat fi fananin an fanan. ربما أبكي فلا تفهم فلا ربما أبكي فلا أفهمها وهي قد تبكي فلا تفهمني غير أني بالجوى أعرفها وهي أيضا بالجوى تعرفني. Wannan baitin Abu Tammam ne. Karatunmu na balaga in ba kuma ta ba mun karanta baitin a balaga. Abu Tammam yake cewa rubba warqa'a hatufin fi duha, ya ce su da dama zaka ga kurciya. Warqa ita ce kurciya, hiya alhamama allati fi launiha bayadun ila sawad, wanda launin ta yake toka toka haka, shine launin ta toka toka, ita ce kurciya. Kun san kurciya? Yawwa, tsuntsu ne mai kamatan tabara, yawa mai kamatan tabara. To yake cewa so da dama zaka ga kurciya, haka sunan ya zo a cikin as-siha shafi na 299. Yace so da dama zaka ga kurciya warqa'a hatufin, wato ta samu kanta a cikin tsananin, wato abin nan hatuf shine ɗaukaka sauti, ta kasance a cikin hali na ɗaukaka sauti, tana ɗaga sautinta tana kuka. Hatuf ɗin ya sa lamba ƙasa, ya ce hamamatun kasiratul hitaf, ita ce wato kurciya da take wato da take yawaita sauti, ma'ana take kuka da yawa. Za ta zo ta hau gefen ginin ka tana kuka, tana guggu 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 guggu, haka kukan kurciya yake. Lisanul Arab juz'i na 9 shafi na 344. Wa qila hannana hatuf, wasu suka ce abin da ake nufi da hatuf kurciya da take hannana, ma'ana wadda take cikin damuwa game da ɗanta ko mijinta, in ɗanta ya mutu tana nuna tausayawarta gare shi ko mijinta, to za ta zo tana irin wannan kukan. Ya ce to so da dama za ka ga kurciya da take ɗaukaka sauti tana kuka cikin damuwa fi duha, a lokacin hantsi, sadahat fi fananin an fanani, tana cirata tana tsalle daga wani reshe zuwa wani reshe, ta tashi ta haukan wannan reshen, ta tashi ta haukan wannan reshen. Fanan shine reshen icce wanda yake miƙaƙƙe. Rubbama abki fala tafhamuni, yaso da dama zan yi ta kuka amma ba ta fahimtar me nake cewa ita kurciyar. Wa hiya qad tabki fala afhamuha, ita ma kuma tana ta rusa kuka, ni ma dai bana fahimtar ta. Shi yana kuka, kurciyar ba ta fahimtar sa, ita ma tana kuka baya fahimtar ta. Yace ghaira anni bil jawa arifuha, sai dai ni ta dalilin kuna da damuwa da tsananin bakin ciki nake fahimtar ta. Wa hiya aidan bil jawa ta'rifuni, ita ma da wannan take gane ni. Ma'ana da ni da ita duk mun yi ittifaki akan cewa kowa ya gane dan uwansa yana cikin bakin ciki. Ita kurciyar ta gane ina cikin damuwa, ni ma na gane tana cikin damuwa, amma kukan da nake yi bata san me nake cewa ba, ita ma kukan da take yi ban san me take cewa ba. Kowa sautin kawai yake ji. To kaga wannan fuska ta farko kenan, zaka ji sauti, sautin ba da harafi aka yi shi ba, amma ya riƙa baka wani sako. Wasani na biyu, wajahi na biyu, yakunu min sautin bi hurufin manzuma, ya kasance sautin da aka sauwata ya zo daga sauti, ko as-sama din ya zo ne daga sauti da aka tsara shi da haruffa. Yakunu min sautin bi hurufin manzuma, an yi shi da sauti da aka yi da haruffa, tsararrun haruffa da aka tsara su bisa nazmi na waƙe, tsari na waƙe. Imma shi'run wa imma ghairuhu, ko dai an tsara shi tsari na waƙe ko tsari na zube wanda ba waƙe ba. Wa yakunu almustami'u yunazzilu tilka alma'ani ala halihi, shi wanda ya tsara waƙen wani abu yake nufi, amma shi mai sauraro sai ya ɗauko waƙen sai ya ɗora shi akan halinsa da damuwarsa, sai ya ji kamar da shi ake, sai ya ji kamar da shi ake, amma ba da shi take ba. Ta yiwa ma aikatari ya zama cikin waƙar tana kiran sunan shi, amma ba shi ɗin ba fa. A dace da wani mai irin sunansa ta yi masa waƙa, shi idan ya zo yana sauraron waƙar sai ya ji duk abin da take faɗi kamar da shi yake, sai ya riƙa ɗauko kalmomin yana ɗorawa a kansa, alhali ba shi aka yi wa waƙar ba fa, amma shi ya ɗauko waƙar ya saukar da ita a kansa.
Yace sawa'un qasada dhalika an-nazimu wal munshidu aw lam yaqsud dhalik, sawa'un wanda ya tsara maganar ko wanda ya rera waƙen, hak abin da yake nufi, abin da shi ya fahimta shi yake nufi ko ba shi yake nufi ba. Mislu an yakuna fi shi'ri itabun wa tawbih, kamar ya zama wani yayi waƙe, a cikin waƙen sai ya zama akwai wani abu na aibatawa ga wani, ko tawbihi, wato kunyatarwa da wulakantarwa ga wani, aw amrun bis sabri alal malami fil hubbi, ko kuma a ciki akwai umarni da yin haƙuri akan abubuwa na zargi da ya faru a cikin soyayya, aw dhammun ala tafsiri, ko kuma zargi akan wani abu da aka samu ya faru na tawaya, fil qiyam bi huquqil mahabba, wajen tsayuwa, wato wajen aiwatar da haƙoƙin soyayya. An samu tafsiri da tawaya wajen tabbatar da haƙoƙin soyayya, bai ba wa soyayya haƙoƙinta ba, an samu tawaya, to sai wani ya yi waƙe akan wannan sai ya zarge shi. Aw tahridun ala ma furida lil insani min al huquq, ko kuma a cikin sautin zaburarwa ne akan abin da ya wajaba ga ɗan adam na haƙoƙi. Aw igdabun wa hamiyatun ala jihadil aduwi wa muqatalatihi, ko a cikin waƙen wato ziga ne na sanya hushi, so ake a sa su sojoji su fusata, a kimsa musu kishi akan yaƙar maƙiya, ko irin masu waƙoƙin nan na kishin ƙasa, a riƙa ziga sojoji da mayaƙa, ana faɗar kalmomi don a kinsa musu kishi, a harzuka su don su je su yaƙi, wato su yaƙi maƙiyansu. Aw amrun bi badlin nafsi wal mali fi nailil matlubi wa ridal mahbub, ko kuma a cikin waƙar umarni ne cewa a malala dukiya, mai waƙar kamar yana cewa a ba da kuɗi, a malala dukiya, ko ya zama yana yaban masu kashe kuɗinsu suna taimakawa bayan Allah ko suna taimakawa kaza kaza kaza, fi nailil matlub, wajen samun abin nema, wa ridal mahbub, ko samun yardar masoyi, ka kashe kuɗi don ka samu yardar masoyi, ya zo yana waƙa akan wannan. Aw ghairu zalika min al ma'ani al mujmala, ko wani wannan na dunkulallun ma'anoni, allati yashtariku fiha muhibbur Rahman, wanda masoyin Allah mai rahama zai tarayya a cikin irin wa'annan abubuwa, wa muhibbul awsan, haka mai son gumaka, abu ne da ya shafi soyayya, masoyin gumaka zai tarayya a ciki, haka masoyin Allah mai rahama zai tarayya a ciki. Abubuwa ne da kowanne zai tarayya a cikinsu. Wa muhibbul awtan, haka masoyin ƙasa, yan kishin ƙasa, wa muhibbul nuswan, haka masoya mata, yan kishin mata, masu wato shi mazinata, wa muhibbul murdan, haka yan daudu da yan luwaɗi, wa muhibbul ikhwan, haka masoya dangi, so dangi, wa muhibbul khullan, haka masoya abokanai, duk za su yi tarayya a cikin wannan. Waƙa ce wadda kowa zai iya yi don wa'annan manufofi da muka ambata. Masoyin Allah zai iya yi, masoyin gunki zai iya yi, masoyin mata zai iya yi, masoyin ƙasa zai iya da sauransu. Haka abu ne da kowa ya yi tarayya, ya danganta da wace manufa ne aka yi. In masoyin Allah mai rahama ne, to zai yi abin da ya dace da Allah mai rahama, abin da ya dace da shari'arsa. In masoyin gunki ne kuma zai yabi gunkinsa, ko ya harzakata mutane akan su ciyar da dukiyarsa akan gunkin, ya harzaka su akan wannan, ko ya kimsa musu soyayyar gunkin ta hanyar waƙarsa, ya riƙa yaban gunkin yana faɗar wasu abubuwa, kamar waƙar Indiyawa Kirishna da suka yi masa waƙar Kirishna, zaga yana waƙa yana yaban gunkin da irin yadda yake taimakawa masu bauta masa. Haka wannan ziga mutane yake yi su yi mai su bautawa wannan gunkin. Wani kuma za a samu ya zo yana ziga mutane su bautawa Allah. Wani kuma zai zo yana waƙa yana ziga mutane su bautawa ƙasa, ku zama masu kishin ƙasa, su shi ɗan kishin ƙasa ne. Wani kuma shi kawai mazinata yake wa waƙa. Muna akwai makaɗin ɓarayi ko babu shi? Akwai makaɗin ɓarayi, akwai makaɗin gunduwa, akwai makaɗin 'yan dambe, 'yan kokowa, akwai makaɗin 'yan kokowa, akwai na 'yan dambe. Duk an yi tarayya, kowa ziga nashi yake yi zuwa ga manufofinsa don a samu abin da ake so. Duk an yi tarayya a cikin wannan. Wa rubbama qara'a as-sam'a harfun ukhra, hurufun ukhra lam yantuq biha al-mutakallimu ala wazni hurufihi. Su da dama wasu haruffa na daban Za su kwankwashi kunne ko za su kwankwashi jin mutum wanda shi mai waƙen ma bai furta su ba. Lam yantuq biha almutakallimu ala wazni hurufihi, shi mai magana bai ma furta su, wato bai ma furta su da ma'aunin haruffansa ba da shi ya fahimce su. Kama yuzkaru an ba'dihim, zai ba da wata kissa. Ma'ana yasu da dama mawaƙin zai furta wasu kalmomi, amma kai idan suka zo kunnanka sai ka ji su saɓani yadda shi ya faɗe su. Yana faruwa yawwa, kuma sai ka ji ka tasirantu da wannan abin da ka jin, alhali shi ba haka ya ce ba, shi ko ba haka ya ce ba. Yau zai ba da misali, ya ce kama yuzkaru an ba'dihim, kamar yadda ake ambatowa daga wasunsu, annahu sami'a qa'ilan yaqulu, ya ji wani yana yawo yana talla yana cewa sa'tarun barri, sa'tarun barri. Sa'tar wata ciyawa ce da take fitowa a daji, wata ciyawa ce da take fitowa, ana kama a ce zana. Kawai zan yi misali da zana don ku gane. Kawai irin zana da mutum zai je yanko ya zo ya saida mutane suna rumfa da ita, ko su yi rumfa ko su yi wani abu. To akwai wata ciyawa da ake ce mata sa'atar. To irin ta daji din tafi kwari. To sai ya zo yana tallarta, yana yawata, yana sa'atarun barri. Fa waqa fi sam'ihi, shi da ya jiyo shi sai ya ji kamar yana cewa is'a tara barri, is'a tara barri, ma'ana ka yi gaggawa ka yi aiki to za ka ga kyautatawa ta. Abin nan tara birri ba barri ba, tara birri, is'a tara birri, ka yi ƙoƙari ka yi aiki, a sa'ayu shine aiki, ka yi aiki za ka ga kyautatawa ta. Sai ji kamar haka yake cewa ya aiki za ka ga kyautatawa ta. Wani kuma ya ji kamar yana cewa as-sa'atu tara birri, a yanzu yanzu za ka ga kyautatawa ta, as-sa'a. Wani kuma ya ji yana cewa, dan an ka ruwayar wajen magana uku akai, wasu suka ce jiye yana cewa is'a tara birri, wasu kuma suka ce a jiye yana cewa as-sa'ata tara birri, yanzu yanzu zaka ga kyautatawa ta. Wani kuma suka ce jiye yana cewa ma ausa a birri, ma ausa a birri, kai me ya kai kyautatawa ta faɗi. To sai ya ji kamar Allah ne yake magana da shi, kamar Allah ne yake gaya mashi haka, sai ya faɗi ya suma. Kaga shi ba shi tallar ciyawa kawai yake, shi wannan yana tallan ciyawa, shi ya suma saboda wani abu ya ji daban saɓanin abin da mai talle yake faɗa. Wa qad zakara fi ma ba'du Abul Qasim, bayan wannan Abul Qasim ya faɗi cewa faqala sami'tu Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Sufi bin Ahmad, na ji Muhammad bin Ahmad bin Muhammad as-Sufi ya ƙulu, yana cewa sami'tu Abdullahi bin Ali at-Tusi ya ƙul, na ji Abdullahi bin Ali at-Tusi yana cewa sami'tu Yahya bin Ali ar-Rida al-Alawi, na ji Muhammad bin Yahya bin Ali bin Ali ar-Rida bin Ali ar-Rida al-Alawi, ya rubuta al-Galawi al-Alawi. Kala ya ce sami'a Ibnu Khalwan ad-Dimashqi, wani malami da ake kiransa Ibnu Khalwan, Ibnu Halwan, ana ce masa Ibnu Halwan ad-Dimashqi, mutumin Dimashqa ne. Ya ji tawafan yunadi, wani mutum da yake zagaye gari yana kira, yana ya sa'tarun barriyun, ko kuma ya hasa'tarun barriyun, ma'ana ku zo ku sayi sa'atar na daji, ciyawar sa'atar irin ta gona, irin ta daji. Yana jin yana faɗar wannan, fasaqata maghshiyan alai, kawai sai ya faɗi ya suma. Kamar kai da yanzu kawai daga gidanka ka je ana mai gwangwani ya kawo a saya, mai tsohon kwano ya kawo a saya, sai ka faɗi ka sai ka faɗi ka suma. Falamma afaqa su'ila, lokacin da ya farfado sai aka tambaye shi. Faƙala sai ya ce hasibtuhu ya ƙulu is a tara birri, na yi tsammanin sa yana cewa ne ka yi aiki za ka ga kyautatawa ta. Shi ya yi tsammanin haka yake cewa, Allah ne yake cewa yi aiki za ka ga kyautatawa ta, haka ne tsammanin yake faɗa, alhali kuma shi ba haka ya faɗa ba. Wa sami'a Utbatul Ghulam Rajulan yaqulu, shi ma Utba al-Ghulam ya ji wani mutum yana cewa subhana rabbis sama innal muhibba lafi ana. Tsarki ya tabbatar wa ubangijin sama, lalle masoyi yana cikin wahala. Masoyi yana cikin wahala. Faƙala Utba, sai Utba ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. Wa sami'a rajulun akhar dhalika alqawlu, wani mutum na daban kuma sai ya ji wannan maganan, faƙala kadhabta, ya ce ƙarya kake. Ya kowa da abin da ya fahimta. Shi wannan ya ji shi ya ce ƙarya kake, wannan kuma ya ji shi ya ce gaskiya kake. Da haka dai shi wani masoyi, wani soyayya ai tana bashi wahala. To ina ga shi wannan da ya ce ƙarya kake yi bata bashi wahala ba ne. Shi kuma wancan da yake ka faɗi gaskiya, ta aiwa soyayyar ta bashi wahala. Mala ya ce fa kullu wahidin yasma'u min haisu huwa. Da haka kowane mutum yana ji ne daga yadda yake, daga yadda kake haka kake ji, yadda kake to haka kake ji magana. Maganar da za a faɗa ka ji ta ta faranta maka rai, wani in an faɗe ta in ya ji ta za ta baƙaita masa rai ne, don shi haka yake, kai kuma haka kake. Maganar da za ka ji wani zai faɗa, wani za a faɗa ka ji daɗi, in wani ya ji ta zai ji damuwa ne. Ya danganta daga yadda yake. In wani ya leƙo ce ina mashayin nan, kai da ba mashayi ba za ta dame ka, amma wanda yake mashayi ne za ta yi mai, za ta dame shi, don shi haka yake. Ya danganta da yadda kake, to haka kuma in ka ji magana haka za ta yi maka tasiri. La siyama wa aksaruha innama wudi'at li mahabbatin la yuhibbuha Allahu wa rasuluhu. Wace musamman ma da yake wa'annan waƙe-waƙen na as-sama, yawa yawan su an ajiye su ne zuwa ga wata soyayyar da Allah da manzansa ba sa son ta. Yawa yawan wannan waƙe-waƙe da 'yan majalisi suke, galibin su an ɗora su ne, an tsara su ne zuwa ga wata soyayya wadda ba irin ta Allah da manzansa suke so ba. Irin soyayya da Allah da annabi suke so soyayya ce sananniya, irin wadda Ahlus sunna suke bayyanawa. Ga yadda san Allah yake, ga yadda san manzon Allah yake. Amma su masu waɗannan waƙe-waƙen suna ajiye waƙe-waƙen ne bisa wata soyayya da ba irin ta Allah da manzansa suke so ba. Yace mislu ba'd hadhihi al-ajnas, ya ce misalin wani sashi na waɗannan jinsussuka da muka faɗa a baya, wani sashi na waɗannan jinsussuka na magana, zaka ga wata maganar Allah baya santa, ba irin magana bace da Allah yake so. Wa inna madda'i li muhabbatillahi wa rasulihi, kadai abin da yake kira zuwa ga san Allah da manzansa, abin nan wanda yake kira kadai mai kira zuwa ga son Allah da manzansa, ya akuzu maqsudahu minha bi tariqi al-i'tibari wal qiyas, yana karɓo manufarsa daga waƙen ne ta hanyar lura da kuma ƙiyasi. In aka yi waƙen sai ya auna, sai ya ƙiyasta. Wa inna madda'i li muhabbatillahi wa rasulihi, wani zai yi waƙa, waƙan nan ba Allah yayi wa ba, ba manzan Allah yayi wa ba, sai wani ya ɗauko ta sai ya ɗora ta akan me son Allah da manzansa. Wani waƙar da yayi, yayi waƙan ne amma yana yaban wata masoyiyarsa ko wani masoyinsa, sai ka ji kalmomin sun yi daidai a yabi manzan Allah da su, sai ka ɗauko sai ka yabi manzan Allah da su, sai ka ɗora su akan manzan Allah ko ka ɗora su akan Allah, cewa wannan kalmomin da Allah suka dace, ba da wannan da ka gaya wa kalmomin ba. Wa huwa al-isharatu allati yarawnaha, ita ce irin isharar da suke ganin ta a cikin waƙen. Wa lihadha qala, shi yasa shi Zunnun ya ce mukhatabatun wa isharat, ai sauti mai daɗi zantarwa ne da isharori. Fal mukhatabatu kadalalatin nusus, mukhatabat kamar dalili ne na nassi, wal isharat kadalalatil qiyas, su kuma isharat kamar dalili ne na qiyasi. Muna da dalili na nassi, muna da dalili na qiyasi, ko wannan su karɓaɓɓe ne. Wala budda an yakuna qad alima anna tilka al mukhatabat wal isharat, yasu da dama yana kasancewa ya san cewa waɗancan zantuttukan da waɗancan isharorin, innama yafhamu min hal mustami'u, mai sauraro kaɗai, wato abin nan, innama yafhamu min hal mustami'u wa yuharriku fiha harakatan yuhibbuha Allah wa rasuluhu, kaɗai mai sauraro zai fa'inci sannan ya motsa ta dalilin wannan sauraron da irin motsa wadda Allah da manzansa yake so.
Shi sai ya zama Zunnun al-Misri misali da ya faɗi waccan magana, har yake cewa mukhatabatun ne wa isharat. To ta iwa kadai shi abin da yake fa'intowa daga waɗancan as-sama ɗin da shi ya ji, abin da yake fa'inta, duk wani mai sauraro idan ya saurari wannan waƙar to zai saurari kuma ya motsa irin motsa wadda Allah da manzansa suke so. Ta iwa shi haka yake tsammani, mana baya tsammanin akwai, ko bai ji shi ba, ko baya tsammanin akwai wani waƙe da in ka ji shi zai sa ka kai wata motsa da ta saba wa Allah. Fa yakunu qad ulima min ghairiha anna ma yaqtadihi min ash-shu'ur wal hal mardiyun inda zil jalal. To sai ya kasance hakika an riga an fa'into min ghairiha, daga wani wannan abin da ya ji, anna ma yaqtadihi min ash-shu'ur, abin da wato wannan abin da aka ji din yake hukuntawa na shu'uri, wal hal, da halin da yake sawa wanda ya saurara din ya samu kansa a ciki, mardiyun inda zil jalal, hali ne da yake yardadde a wajen Allah, bidalalatul kitabi was sunna, saboda dalilan alqur'ani da sunna. Wa illa, in ko ba haka ba, fa inna mujarrad istihsan, kadai mujarradin kyautata sauti da daɗin sauti, bizauki, ta hanyar zauki, wal wajdan, da kuma wajadi, in lam yashhad lahu alkitabu was sunna, idan har alqur'ani da sunna ba su yi masa shaida ba, wa illa kana dalalan, in ba haka ba to ya zama bata, in ba haka ba ya zama bata. Daka shi sauti, wato ta'iwa Zunnun al-Musri ya ambaci cewa mukhatabatun ne wa isharatun, saboda shi a fahimtarsa mai sauraro zai saurare shi ne irin saurarar da za ta sa masa son Allah da manzan Allah da sauransu. Ta'iwa abin da ya fahimta kenan, zai samu shu'uri, zai samu kansa a cikin hali wanda yake zama yardadde a wajen Allah. Shi yasa ya ce mukhatabatun ne wa isharatun awda'aha Allahu kaza kaza ya faɗa, saboda dalilai na alkur'ani da sunna. Amma in ba haka ba, in dai kawai daɗin sautin ne da kyansa da zauƙi da mutum zai samu na sautin ko wajadi, baya tabbatar masa ya zamo daidai, ya zama mukhataba daga Allah, in har alkur'ani da sunna ba su yi masa shaida ba. In ba haka ba to sautin ya zama mai, ya zama bata. In ba haka ba sautin ya zama bata. To wannan shine martanin da yayi. Magana bata kare ba, zai zo ya kawo wasu ƙarin ƙare-ƙaren bayanai ga sunan. In mun zo darasi mai zuwa za mu tashi kan su insha Allah. Da fatan abin da faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.